To, na farko dai wannan taro ne na tara kuɗin zaɓe na ɗan takarar gwamnan APC a jihar Katsina. To, daga cewa ma taron tara kuɗi ne, kaga wannan ya ɗebe tunani ko kuma ya ɗebe kirarin cewa wani mutum shi kaɗai yana da kuɗin da zai zaɓe. Kuma magana ta biyu shine cewa tun da kuma aka ce za a yi taron a bayyana jama'a a Abuja a fadar gwamnati, kenan ya nuna cewa halal ne a tara kuɗi domin a yi campaign, a yi zaɓe da su. Har ma aka ce a dokar ga iyaka abin da ɗan takara zai iya kashewa. Kaga ke wannan akwai halacci akan cewa a tara kuɗi domin a yi zaɓe da su. Amma ba wai da manufar a sai ƙuri'a da su ba ko a sai al'umma, wannan ai bai yiwuwa tunda ai mutum bai da farashi. Ta uku, a lokacin da aka yi wannan magana, wani mutum ne ya hau bisa mumbarin magana sai ya ce duk wanda ya ba da kuɗi ƙasa da miliyan 20 ma ba su so. Mu ba matsiyata ba ne, ma'ana wato mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba matsiyata ba ne ba. Amma a gaskiyar magana ai ba haka yake nufi ba, kai daga jin ta kasan ba haka yake nufi ba. Amma duk da haka da ni da mai girma gwamna, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, Right Honorable Dallatun Katsina, muka ce a ba haka ba ne. Saboda haka amma duk da haka tunda siyasa ce kar a yi abun wata fahimta daban, sai aka buƙaci cewa ni in tashi in yi bayani. Na ce to shikenan zan gyara. To kanin kuma in kai gabar da zan je in gyara, a nan bisa tebur sai saƙonni suka rinƙa zuwa ta hanyar waya da kuma ta fatar baki. Wani yake raɗa min cewa an ce mana ma tara kuɗin zaɓe, za a ga abin da za mu tara, kuma masu kuɗi da ke cikin jam'iyyar mu sun koma jam'iyyar PDP, za a ga ɗan abin uban da zai ba da da kuɗi mai zaɓe. Saboda da waɗannan abubuwan guda biyu a cikin zuciyata na hau mumbarin magana. Na ce to na farko dai mu da mai taro da mai sisi da mai biski da mai cefanen cikin leda da sauransu, dukkaninsu in sun ba mu muna so. Wannan kuma da al'ada ce ta siyasa, duk wanda ke Najeriya san haka, banda ma baya Najeriya ma sun ba a taɓa yin siyasa a ko'ina in ba tare da an tara mata kuɗin yin ta ba, ba ko don a sai ƙuri'a ba, dan dai a yi hidimar siyasa ɗin da ita wadda kuma an saba ta zan jiki. To kaga daga yin wannan maganan ma na cewa mai taro, mai sisi, mai biski, mai cefanen cikin leda muna so, to kaga me ya kawo na magana a ce wai mun yi ikirari cewa muna da kuɗi da kuɗi za mu amfani da shi. Saboda ka bayan wannan kuma sai dai ba da ansa waccan magana ta cewa masu kuɗi sun bar jam'iyyar mu sun koma PDP. Sai na ce wallahi tallahi muna da kuɗi. Saboda wallahi tallahi jam'iyyar muna da kuɗi. Ban ce wallahi tallahi Hadi Sirika na da kuɗi ba. Ban ce wallahi tallahi ina da kuɗi ba. Cewa ne wallahi tallahi muna da kuɗi. Amma muna da abin da yake kuɗi shine mutunci a idanuwan mutane. Wannan mutuncin a idanuwan mutane da shi muke takama. Kaga magana ikirari ta kuɗi kaga nan ba za ta haɗu da wacce magana ba. Sai na ce sannan kuma mu mun yi rawar gani, mun taka rawar ganin da za a zaɓe mu a Katsina. To a jama'unce, a jam'iyyance mu muna da kuɗi. Sannan mun taka rawa an gani. Kenan duk Bahaushe in ya ji wannan kenan cewa wato su ba su taka rawa ba, su abokan adawa wadda za a iya zaɓa su da ita. To saboda haka da wanda ya magana ya ce yana son a bashi biski da cefane leda, kaga kuma a daidai wurin ba kuma zai zo kirarin cewa yana da kuɗi ba, ko kuma kirarin cewa zai amfani da kuɗi. To wannan shine abin da ya faru a sai ma ƙunshi. Amma da aka tashi aka yanke daidai nace wallahi tallahi muna da kuɗi, sannan aka mata sharhi. Da yake kuma shi gidan Radio Freedom daga sunan shi ma da kuma waɗanda suka kafa shi, Allah ya musu albarka, Allah ya musu rahama, daga cikinsu wasu su musabbabin kafa shi dan adalci akan al'umma. Saboda idan za a yi adalci akan wannan magana, to ya kamata sai a sanya duk abin da na faɗi, sannan sai a yi mai sharhi. Duk abin da ka bashi na akan sharhi a maganar baki ɗaya cikakkarta, to ni na aminta ya zama fasara ka kenan in bai mun daɗi ba. In kuma ya mun daɗi ya yi daidai da fasara ta kenan. Amma wannan shine abin da faru. Da wannan nake maka fatan alheri, ina godiya da karimci da kulawa. Ubangiji Allah ƙara muku ƙarfin gwiwa na tsaya akan gaskiya, Allah ƙara muku ƙarfin gwiwa akan yin adalci wa al'umma, Allah ƙara muku ƙarfin gwiwa ya ba ku lada na abin da kuke na yaɗa wa al'umma a manufofi da abubuwan da suka shafe su da kuma neman musu 'yancin su da haƙƙin su. Amfani da kafa ta ku, Allah ba ku lada. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadi Sirika, na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.